بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 4 ga watan Safar, hijira 1444, 31 ga watan 8 2022, a nan anguwar Tudun Wada Yamma, a masallacin marigayi Alhaji Abubakar Kawungu da marigayi Alhaji Manga. Allah ya musu rahama, Allah ka yafe musu, Allah ka nawar kaburburan su, ayyukan da suka yi Allah ya karɓa musu. Sauran waɗanda suke masallacin da ɗawainiya, Allah musu kyakkyawan safiya da alkhairi. Kuma wannan karatu ala kulli halin yana gudana ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Allah ya ji kan mu'assisinta Sheikh Ismail Idris. Allah ya ji kan malamin sa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah ya taimaki jagoranta da yake Umara, Allah ya dawo da shi lafiya da waɗanda suka tafi tare da shi, Sheikh Muhammad Sani a Jingir, wannan jagororinta da mu da su da iyayenmu, Allah ya samu ƙarshe mai kyau. Mai irin wannan bugun nawa na ga za mu tashi akan at-tarhib min an ya'lama wa la ya'mal ko haka ne? Zai duba shafi na 50 kenan daidai. A wannan littafi na Tahdhib Targhib wa Tarhib na Ibn al-Mundhiri, malam yana magana at-tarhibu min an ya'lama wala ya'mala bi ilmi wa yaqula ma la yaf'al. Wannan shine kan babu ke. Ma'ana akwai tsoritarwa akan wanda zai yi ilimi kuma baya aiki da ilimi, ya faɗa ba zai aikata ba. Wannan kaga babban hatsari ne. Neman karatu yana da muhimmanci, amma an neme shi sai a kwatanta aiki. Shi aiki gwargwadon imani ne ake yin sa, amma bari duka ake bari. Fattaqullaha mastata'tu. Idan ka zo ka ce mutane suna nafilfili, suna sadaka, suna zakka, suna waye, cire ma zakka tun da wajibi ne, suna sadaka, suna azumin nafila, suna waye, to ba zai zama kai da ka faɗa dole sai ka fi su yi ba. Kun gane ko? Yanzu wani ce in yi azumin nafila, to wani ba zai iya yi ba. Amma kuma ya nuna mutane musulunci ya nuna wannan abu yana da ba da wannan ake magana. Akwai wanda zai ce ai tsaye wani dare da Allah shi da ƙarfi yana nafila raka'a biyu, ma ya faɗaitar wani kuma ya samu lada. Amma kar a ci riba ba kyau da nassin Alƙur'ani, sai ya je ya ci. Kaga ya saba kenan. Amma kar a yi zina ba kyau, sai ya je. Jama'a, sata ba kyau, sai ya sata. Mun bai wannan? Cin amana ba kyau, sai ya ci amana. Wannan ake magana. Amma sauran abubuwa na nafilfile, yadda wani zai iya, wani ba zai iya haka ba. Mun bai wannan, jama'a, da kyau? Qala Allah ta'ala: ata'muruna an-nasa bil birri? Yanzu za ku na umartar mutane da su yi abu mai kyau, watan sauna anfusakum, ku mantar da kawukanku, wa antum tatluna alkitaba, bayan ku kuna karanta littafi, kuna gani a cikin Qur'ani. Su kan fa sauraro ba suke, ku kuma kuna buɗewa ku ga ayar. Ba wani ba sai an ce, ba sai ka ce ga shafi ga sura ba, har ayar zai gaya ma. Kaga wa antum tatluna alkitaba, afala ta'qiluna? Allah ya ce ba za ku zama masu hankali ba. Ma'ana akwai matsala wajen mutum ya ce a yi kaza shi ya ƙi. Amma mun gano kenan in ka ce ai kai ma ka zama na gaba gaba. Isa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana na gaba gaba wajen aikin alheri. Amma in kun ga manzon Allah ya sha cewa a je yaƙi ya naɗa runduna, shi yana gida. To kaga wannan ba wai illa ba ne. Amma kuma ai manzon Allah kuma ya je yaƙi da kansa. Manzon Allah ya yi kaza, ya yi kaza. Kai sahabbai saboda ganin irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, suka shiga gida suka ce mai aikin da yake yana kaza, yana kaza, yana kaza. Mun karanta hadisin a baya. Kace in haka ne, wannan ya ce ya daina cin kaza, wannan ya ce ba zai sake auren mata ba, wannan ya ce ya daina kullum azumi. Manzon Allah bai yaba ba. Ma'ana da yawan mutane suna cewa duk aikin da manzon Allah ya kwadaitar ba a so kai ka wuce shi. Wani abu za ka yi kai ka wuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kai koyi da shi ake so.
Wannan aya suratul Baqara, faɗin Allah: ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Ya ku masu imani, me yasa kuke faɗin abin da ba ku aikata? Yasa kuke faɗin wannan? Kabura maqtan inda Allah, yayi girman abin kyama a wurin Allah, an taqulu ma la taf'alun, ku dora faɗin abin da kuma ba ku aikata. Jama'a, ayi kaza, Allah zai ba da lada. Wani liman kullum ya ce jama'a kawo taimako fi sabilillahi, ba a taba ganin ya ba da fi sabilillahi ba. Sai wani kuma ya tabi ɗinsa, ai duk yadda ake wata ran mutum zai samu jama'a. Ko rana sai wani daga mai ce, ni kam duk aljannan nan da kake magana, malami ba kai baka so ba a samu aljanna, an ba da taimako, an yi kaza, an yi kaza, to liman ko baya bayar, to shi baya son aljanna ne. Kaga akwai abin duba. In mutum wata ran bai da shi, to wata ran zaka samu yana da shi. Shi yasa a babin ciyarwa da babin ba da fi sabilillahi Allah ya gama gardama, wato ya raba gardama. Yace wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, kada ka zan baka ka riƙe hannaye gaba ɗaya kullum duk taimakon da za ka ce baka ciki, kwamiti za a ware baka ciki, na masallacin ku ne, na reshe ne, na ƙaramar hukuma ne, na jiha ne, na ƙasa ne, duk ba ruwanka kai. Duk wani taimako za a taimako baka ciki. Allah ya ce baka haka. Wala tabsutha kullal basti, Allah ce kuma kada ka shimfiɗa hannu duka. Duk abin da kake da shi ka je ka ɗebo a banki da cinikin da kai ka ce fi sabilillah, gobe kuma an nemi fi sabilillah ba zai ba. Shine wala tabsutha kullal bast, kada ka bayar da duk abin da ka mallaka. Idan kai ɗaya biyun nan fattaka da maluman mahsura, za ka zauna maluman ana ta zargin ka cewa ai baya ba da taimako wannan, mu daina zuwa wajensa, mun ja layi a kansa, ko ba abin haka ba. To kaga aiki ya baki mahsuran, za ka hau kan jack in ka ba da dukiyar ka duka, kai ma za ka da ana cewa a zauna a taimaka ma. Kaga musulunci ko baya son haka jama'a? Akwai wanda ya kai Allah adalci? Ce kar ka yi ruwa kuma kar ka bayar duka. Ai ina ga Allah ya yi wa mutane, ya mutane buɗe, kar ka yi ruwa kuma kar ba ce ka bayar duka ba. Da in Allah ya ga dama zai ce in ka tashi ba da taimako shi ya baka duka sai ka bashi, kuma Allah baka isa sai ka bayar. Amma Allah bai haka. Hatta zakka sai ka sa 40 ka ba da ɗaya rak kuma a shekara. Wannan duk tausayawa ne jama'a. Ya girmama mutum ya dinga faɗin abin da baya aikata. Wannan suratul Saff. Aya ta gaba: wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an. Ce ni ba na nufin in saba muku cikin abin da na hana. Mata annabi Hudu da ya mutanen sa wa'azi, ce ba fa ina nufin in saba muku cikin abin da ni ma nace ku yi ba, ni ma zan yi tare da ku. Manzon Allah ya ce ayi sallah, waye ma liman? Ba shi ba ne. Da ya ce ayi qiyamul layl, ba wajen sa aka gani ba. Da ya zo aikin haji ya ce kudu anni manasikakum, kowa ya zo ya ga aikin haji daga gare ni. Annabi ya ce aikin haji a wurin sa ma aka koya, roƙon ruwa a wajen sa aka koya, laiha a wurin sa aka koya, duk abin da ka sani na musulunci an koya daga manzon Allah. Wani ina magana da shi ya zauna a gidan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi shekara 3. Yace wato ka san wasu abubuwa da kake gani kamar ba komai ba ne, Allah yana daraja mutum da su. Yace wallahi sun sa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ido. Ke har yi shekara 3 ne gaba da ba su taɓa ganin ran Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yayi mistake ya fara sa takalmi da hagu ba. Haka ga yanzu wanda ya sa takalmi da hagu baya daga cikin wanda za a masa azaba ranar tashin alkiyama. Amma kuma fara sawa da dama akwai lada. Ya aikata mustahabbi. To ladan mustahabbin nan kan aka ringa tara su in Allah ya karɓa ba ba wani. In sallan farilla ne kan ba iri ɗaya kake da shirku ba? Eh, in shakku ba iri ɗaya ba ne, aikin hajji duk ba iri ɗaya ba ne komai, amma a wannan layin ake tsere juna. Da wannan sai wani Abubakar radiyallahu anhu da wannan ya tsere ba. Domin Abubakar sallah shi ma biyar ne yake, Abubakar ba sallah 15 yake a rana ba, biyar ne. Na Allah nan dai biyar ne har ai tashin alƙiyama ba zai canzu ba. Manzon Allah masu ne. Abubakar dai Ramadan ɗin nan da ka sani wanda kake yi tun can wallahi shi ne shi ba. Hajjin nan shine, zakkan nan shine. Yaya aka yi Abubakar radiyallahu anhu ya tsere waɗannan sahabbai? Saboda me? Abubakar yayi kaza, Abubakar yayi kaza, Abubakar yayi kaza, Abubakar yayi.
Yana wannan ba za a ma azaba ba. Ka sha shayi da hagu. Amma musulunci ya ce kada mutum ya kuskure ya sha da hagu, ai da hagu shedan ne yake sha da hagu. Kada ka ci da hagu, shedan ne yake ci da hagu. Mun gane ko? Hadisi na 40, an Zaid bin Arqam radiyallahu anhu. Zaid bin Arqam shine wato shi Arqam ibn Abi Arqam shine gidan da manzon Allah ya fara zama aka fara yin miti a koyi. Ku sani cewa babu abin da zai yi a duniya ne sai an yi miti. Babu shi jama'a. Ko ɗan iskar duniya sai sun yi miti suke a duk duniyar nan. Annabi Musa da aka kara tsakaninsa da Fir'auna, su kan su biyu ne, ko a hanya za su tattauna. Amma sai Ubangiji ta'ala ya ba mu labari wa asarrun najwa, sai da suka je suka koma suka yi ganawa da sirri. Suka ce to in an je kuma kar kai ya rabu, kar wani ya daga yayi magana wani ya musa ba. Fa ajmi'u kaidakum thumma atu saffa. Ku haɗa kai akan makirci, ku zo a sau ne, kar ku yadda wani ya magana wani ya warware masa baya. Malam, masu makirci ne suke wannan. To ka gaya mun wani masallaci ne ba sa mitin, a kira wannan ya gudu, wannan ya gudu, wannan masallacin zai ci gaba? Wace anguwa ne ba sa mitin, kowa ya gudu, anguwa za ta ci gaba? Wani gari ne ba sa mitin, kowa ya gudu, a ci gaba? Jama'a, za ci gaba? Malam, ko 'ya'yanka ne manya suka kai biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, dole wata ranka gida a mitin. Idan ba haka ba, to wata ran wani zai yi gabar, wani ya yamma, ko kuma wani ya ce a yi, wani ya ce ba za a yi ba rana. Amma mun gano wannan da kyau, yana da ahammiya ƙwarai da gasken gaske. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam tun a farkon musulunci yake mitin a cikin gidan Arqam ibn Abi Arqam. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaqul: Allahumma a'udhu bika min ilmin la yanfa. Allah, ina neman tsarin ka daga ilimin da bai da amfani. Ma'ana jama'a, ko ilimin da bai da amfani, duk ilimin da ya zama kawo rikici cikin jama'a, wannan ilimin bai amfani ba. Duk ilimin da ya zama kawo mujadala, wannan ilimin bai amfani ba. Duk ilimin da ya zama bibiyan abubuwa masu sauƙi, hanyar munafurci kenan, to wannan bai amfani ba. Me nake nufi da wannan? Duk abin da ya faru, mutum sai ya zaga ya je ya nemi wata fatawa mai saukin gaske. Idan kuma ya sake yin wani abu, ya san da kaza, sai ya sake canzawa. To idan wannan mutum zai bi, ana iya samun matsala, wani malamin ya ce bata halatta ko ne ce ta halatta. Kuma mun gano akwai irin wayannan. Duk wata rigima za ka ga yayi fatawa a wajen malamai sun kusa 100, sai ran da aka bashi fatawar da ta dace da son zuciyarsa. Kuma za ka ga in aka bashi fatawa a nan, in ya je gaba sai ɗan ƙara mata kwaskwari ba kaɗan. Ko shekaran jiya ina tafiya a hanya ma wani ya kira ni, ne daga wuri kaza, don Allah ya saki ɗan kwaro ne ko waye ne, gashi abubuwan an ta zaune zaune, waye ya ce wallahi tallahi lokacin ransa ne mugun ɓaci ya sake ta, kuma gashi an ci. Na ce a to ana saki lafiya kan da jama'a. Ka taɓa ganin wani saboda tsabar daɗin zama ya ce na sake ta? A to sai a ce ta dawo kenan, wurinsa ne mugun ɓaci. To lallai ranka ya ɓaci. Ya ce kuma ya ɓacin kenan ba, kuma ga saki uku. Haka inda ɗaya ne sai ta masa to saki kan ya tafi, amma komo da ita ba shi kenan ba. Wani shi da ya zo ya gaya mu, ya ce shi da ransa ya mugun ɓaci, matarsa ta kunna shi, ta kunna shi, ya tashi ya ce na sake ki saki da wayo na shiga uku, ya ce na dawo da ke kuma wallahi kai gaya. To kaga wannan ɗaya ne, ba wani damuwa. Jama'a mun gano wannan? To yanzu wata sai ya ta bin kafa kafa, kaza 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 kaza. To kwanan da ma wasu ma sun zo da wani kes, mata da miji, wallahi suna son junansu, shi bai san ya sake ta ba, ita kuma wallahi ni ma ina ga yadda aka yi aljanu ne suka rubuta sakin nan suka ajiye. Wai ni suke ga wannan magana sai raina su ba wa aljanu ne suka sake ta, suka zo suka ajiye mata saki uku akan kujera. Nace ku kira musu, ku kira musu ni in tambaye su. In dai sun zo na tambaye suka tabbata su ne, to shikenan su zo. To ta magana nan ba. Jama'a su kiyaye wannan jama'a. Allah ya tsare. Allah ka raba mu da ilimin da bai da amfani. Wa min qalbin la yakhsha, da zuciyar da ba ta da takawa, ba ta tsoron Allah kwata kwata, duk wani barna Za ta yi. Wa min nafsin la tashba, da kuma ran da ba ta koshi. Ba kuwa ɗiban girki ba a koshi ba. Kun gane? Fi sabilillahi jama'a. Yanzu wani in dai abin da zai ci ne a rayuwarsa to ya fi ƙarfinsa, amma bai kamata ya koshi gode wa Allah kan wannan. Akwai wanda shi kuma abincin da zai ci abincin ya fi ƙarfinsa. Yanzu wancan bai kamata ya gode wa Allah kan wannan bai ya samu gobe. Akwai wanda yana da gidan kansa wadatacce, akwai wanda yanzu yana gidan haya, kuɗin hayan ya ƙare kuma bai da sisi. Wancan bai kamata ya ce masha Allah ba. Akwai wanda yana lallabawa ya fita, akwai wanda ya fi shekara 10 yana kwance ko ƙofar gidansa bai taɓa lekowa. Allah kamar ɗari da ran da ba ta ƙoshi. Kun gane? Haka harkar kuɗi, wani yanzu in ka ji kuɗin da yake da shi kuma yake ƙara satowa yake ƙara sawa akan nasa, sai abin ya baka tsoro. Wani ya nuna ba zai ƙoshi ba ke, ko duk duniyan nan aka bashi ba zai ƙoshi ba. Amma wannan ƙoshi na ɓangaren abun nan, amma normal ƙoshi jama'a kowa ba zai ƙoshi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shi ɗan adam law kana libni adam wadiyan min dhahabi latamanna an yakuna lahu thani. Da ɗan adam yana da kwari a cika masa da zinariya, kawai ka kaddara yanzu inda zaka ba mutum miliyan 100, sai ya ce ina da miliyan 200 da ko 150. Ba ka da kuɗi ne yasa kake kan maganar nan da wasa. Yi sai ran da kai su zaka tabbatar haka. In ji masu kuɗi suka ce lokacin da kai kuɗi sosai ne zaka san meye kuɗi. Shek Hamza satin can yake faɗa. Wani babban mai kuɗi zo ya same shi ya ce, malam, zakka ba akwai wuya. Ya ce lallai akwai wuya. Yanzu wani aka gaya masa sai ka kamar da wasa. Amma an gaya mata yadda za ka gane. Yanzu sabon mai kuɗi har Allah Allah ma yake a ce ya fara fidda zakka. Muƙaddara a zakka miliyan 2 ne za ta yi zakka. A raba da 40 nawa ne? Na? 50,000? 50,000 ne kacal dama?
Miliyan 2.
Eh.
25 ne miliyan.
Amma suka ƙi mutanen nan? Da 50,000 ko? To kana ji mai miliyan 2 zai ji zafi sosai ya cire 50,000? To. Ko? To jama'a, biliyan 1 an raba 40 nawa ne?
Miliyan 25.
Na?
Miliyan 25.
Miliyan 25 ko? To ya kake gaban da su? A ba wani. Ɗan kasuwan da ya san kasuwa miliyan 25 baɗiwar haka. Ina fatan kun fahimci abin da kyau. Ai kaga mai 50 can kamar ba zai ji abin nan ba. Amma miliyan 25 mul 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 ya miƙa su. Allah sai mai imani. To shi yasa wani kuma ya tada diyarsa sai ka cancana su yadda ba wanda zai amfana da shi. Eh, mu gani Allah ne na cire amma babu wanda ya sai amfana da shi. Eh. Kana jin duk wani magidanci yanzu kana jin 20,000 zai masa wani abu? Duk wani magidanci yanzu wanda dama tura shi ake kana jin 20,000 za ta ma wani abu?
2,000 suke raba 1,000 wasu.
To kaji. Kuma mai 20,000 ɗin ba wanda shi babba ne, mai babban kaso ne. Zai ce to shi ke da muje haka. Allah sai. Wa min da'watin la yustajabu laha. Allah kamar da addu'an da Allah baya amsa. Gani ka ta addu'a ma Allah ya amsa. Kada ku wani ya tsori ta. Ya je shekararsa guda yana addu'a har shekara ta zagayo ba zai buƙata ba. Wallahi in kai mumini ba ta faɗi ba. Ko dai an tare ma wani abu ko za a ya maka nan gaba ko kuma a lahira. Kaga duk ba faɗuwa. Wannan hadisin Muslim da Tirmidhi da Nasa'i sun ruwaito shi. Hadisi na 41, wa an Usama bin Zaid radiyallahu anhuma annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu yuja'u bir rajuli yawm al-qiyamah. Za a zo da wani mutum ranar tashin alkiyama. Fayulqa fi nari, ay wulli da shi a wuta. Dan wuta jifa ake da mutum a wuta. Afaman yulqa fi nari khairun amman ya'ti aminan yawmal qiyamah. Allah ya ce wanda za a yi wulli da shi cikin wutar jahannama shi yafi alheri ko wanda ya zo yana tafiya cikin nutsuwa zai shiga gidan aljanna ranar tashin alkiyama? Ai amsar a fili take.
Wallahi ‘yan wuta wulli ake da su. Idan aka yi wulli da shi, fatandaliqu aqtabuhu, sai kayan cikinsa sun fito waje. Idan suka fito, fa yaduru biha kama yaduru al-himaru birhahu, sai dinga juyawa yana kewayawa da su kaman yadda in an ɗaure jaki yake kewayawa a cikinsa. Wannan kayan cikin fa su ne zai dinga kewayawa da su kamar yadda jaki yake kewayawa a ciki. Ka san wannan fa a wuta ne, bayan azaban wutan ga wannan. Kai, ka san ana abun mamaki ake abun mamaki. Ai duk dan wuta bai kamata ya tuna da wani ba ko? Wai karuwa ta ga wata shaidaniya da wani dan abu nan kawai sai ta yi tsuka ta harare ta, ta ce wa yar iska. Yi ka ga watan ta ga wanda ta fita iskanci ne. Wai wani ya ga abun nan ko to bai da lafiya, ya ga wani a haka ya ce Allah ya baka lafiya, ya ce ban ga alama ba. Yawa kai tsaye bai ga alama ba. Kai jama'a, ya ce amin mana. Bala qadirina ala an nusawwiya banana. Allah ya ce ni ina da iko wa'annan yatsun wallahi in daidaita su. Kana ji Allah da wasa yake? To dan hannun mutum sun nade a ce Allah ya baka lafiya ka ce wai baka ga alama ba? Ashe za kafa ma za ta nade kenan. Allah kiyaye. To idan aka ga abun, fatajtami'u ahlun nari alaihi, duk yan wuta sai su zo su taru. Yanzu an zo kallo, an ga sabon abu a wuta ma sabon abu ne. Fa yaquluna ya fulan, sun san shi a duniya, wane? Wallahi sun kira sunansa. Ma sha'anuka, kai kuma ya haka? Muna zaton yanzu kana firdausil a'la, muna son za mu ji ka aljanna. Alaysa kunta ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar? Ba kai ne mai wa'azin nan ba? Ba kai ba ne? Fa yaqulu kuntu amuru bil ma'ruf wa la atihi. Yace wallahi ni ne, duk abun da nace ayi na alheri ba na yi. Ɗaya. Wa anhaakum 'anil munkar, sai in ce ku daina abu ba kyau ba kyau, wa atihi, ni kuma ina yi. To kun ji yadda zai kasance ranar tashin alkiyama. Ya ce ayi bai yi ba, ya hana yayi. Wannan shine sakamako. Qala wa inni sami'tuhu yaqulu, ya'ni annabiy sallallahu alaihi wa sallam. Ce na ji manzon Allah yana cewa marartu lailata usriya bi, na wuce daren da aka yi Isra'i da ni, ma'ana daren da manzon Allah aka tafi da shi daga Baitul Maqdis, aka je daga Makka aka je da shi Baitul Maqdis, aka tafi da shi ya gana da Ubangiji ya karbo salloli. Na wuce marartu lailata usriya bi bi aqwamin, da wasu mutane, tuqradu shifahuhum bi maqarid min nar, wato ana yayyanke wato nan din bakunan su, fatar bakin a yayyanke ta da abin nan da menene menene za mu ce ne kam zarto ba ko zarto ko menene ko mataji ko fulaya, amma kuma na wuta ana yayyankewa. Qultu, nace man haula ya Jibril, su waye wa'annan Jibril? Qala khutaba'u ummatika alladhina yaquluna ma la yaf'al. Wannan masu kuduba ne a cikin al'ummanka waɗanda suke faɗin abin da ba sa aikatawa. To kaga yadda za a musu ranar tashin alkiyama. Allah Ubangiji ka sauke mana. Babi na gaba mala ya ce at-tarhibu min ad-da'wa fil ilmi wal Qur'an. Mutum yayi ikrarin cikin da'awa wani abu na ilimi wanda bai tabbatar ba, da kuma a cikin Alqur'ani. Qala Allah ta'ala qala inna ma utituhu ala ilmin indi. Qaruna da Allah ya bashi dukiya, ce Qaruna ka ji tsoron Allah, Qaruna ka daina tsiya, Qaruna ka daina sharri. Qala inna ma utituhu ala ilmin indi, ya ce ai sanin tattalin arziki ne. Allah ya san ai wannan dukiyar sai mu ba ganza kowa wayan da suke ganin ba daga ba ka da kuɗi ta yana kwancan ne zai samu ba haka wani yake gani ba. Jama'a duk duniya na waye baya son ya kuɗi? Dan Allah ya daga hannu wanda shi a duniya ba abin da ya tsana kamar ya kuɗi. Akwai shi? To ashe wanda kaga kawai bai kuɗi ba, Allah bai kaddara masa zai yi ba ne. Amma.
Yana so yi. Kawai shari'a ba ta yadda ka zauna ba kam. A motsa sai Allah ya datar da mutum. Kuma ko baka motsa ma Allah ya ga dama sai ya motsa ka ka samu. Yi? Dan wani abun haka kawai za ga mutum ya ce bari in je in gwada kaza kuma. Yana zuwa in ya gwada kuma sai kaga an buɗe masa har ya nemi fin ƙarfin shi. Dan wani in arziki yana fin ƙarfi to ya fi ƙarfinsa. Wani in aka tare shi aka ce faɗi yawan arzikinka to sai dai ya mutu. Amma Allah bai san yawan arzikinsa ba. Amma wani kuma kana cewa nawa ka mallaka ko haka ba zai gaya ba. Ko ba Allah ya mutane daban-daban. Awalam ya'lam, wai shin wannan mai wannan magana bai sani ba anna Allah qad ahlaka min qablihi min alquruni, Allah ya halakar kafin shi karnoni al'umomi man huwa ashaddu minhu quwwa, waɗanda suka fi shi ƙarfi, wa aksaru jam'a, suka fi shi yawan tarin kuɗi. Ka duba duk kuɗin ƙarunan da Qur'ani ya faɗa, Allah ya ce akwai wanda sun fi shi. Dan duk wayanda kake gani wayannan akwai kuɗi akwai waye waye, Allah an yi wanda suka ninninka su kuɗi. Wala yusalu an dhunubihim almujrimun, da aka kada ma wani ya tambaya dangane da zunuban wayannan mujrimai abin da Allah zai musu ranar tashin alkiyama. Wannan ayan suratul Qasas. Aya ta gaba, qala ana khairun minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Wannan Iblis ne ya faɗi wannan da aka ce sujjada wa annabi Adam, sai ya ce a a ai na fi shi alheri, wannan qiyasun fasid. Na fi shi alheri, ni da kalice shi da ni da kalice ni da wuta, shi kalice shi da laka da yumbu, ai na fi shi. Bai fi shi ba. To yanzu da ya ce yafin ina fin yake, ba ga can ya halaka ba. To annabi Adam fa, annabi Adam kuma ya ci jarrabawa. Wannan suratul A'raf. Hadisi na 42, an Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallama qala qala Musa qama Musa khatiban fi bani Isra'ila. Wata rana annabi Musa sai ya tashi yana kuduba a cikin banu Isra'ila. Abba annabi Musa Allah ya bashi bayani, yayi bayani, yayi bayani, kai abu ya ratsa mutane, sai wani ya daga hannu. Fasu'ila ayyun nasi a'lam, sai ne ce kai Musa, irin bayanin naka nan wa yafi ilimi duk duniyan nan? Faqala ana a'lamu. Annabi Musa ya ce la haula wala quwwata illa billah. Ba jaraba ta samuwa? Ya akai Allah ya kama annabi Musa da wannan? To a waye fi annabi Musa ilimi? To annabi ne, mursali ne, ulul azmi minar rusuli ne. Amma ka gane me kuskuren da ya ce shi yafi kowa? Ma'ana ana so malami da tawali. Imamu Shafi'i da kansa ya ba da wata kissa, ya ce wata ran yana zaune a gida, a zuciyarsa bai gaya kowa ba, sai ya ce ka Shafi'i kai fa bujimin malami ne. A zuciya ba. Yace wallahi ikon Allah yana fitowa sallar magariba shine liman, tun a Fatiha aka tarke shi, wallahi da aka masa gyara a Fatiha. Ina malantar take? Aka dawo isha aka sake kwatawa. To da aka yi isha kowa ya fita a masallaci, sai yana dan zaune ya ce har gingidi ya ɗauke shi. Kawai sai a mafarki sai ya zo masa haka, sai gashi an kama shi yayi laifi an kai shi kotu. Alƙalan guda biyu, kawai shugaban alƙalan ya ce a yanke masa hukuncin kisa, ya ɓata ladabi tare da Allah. Sai ɗayan kuma ya ce a'a, a masa hukunci mai sauƙi-sauƙi, yana da wasu darajoji guda biyu. Sai babban alƙali ya ce me darajar? Sai ya ce ai ɗaya ba annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sai ya khuruju rajulan min quraishin yamtali'u ad-dunya ilma. Duk da hadisi malamai sun ce yana da rauni. Wani zai fito a cikin quraishawa bayan mu can zai cika duniya da ilimi. Sai aka ce ana ganin Shafi'i ne. Sai ya ce na biyu kuma waton shi Imamu ya yi karantarwa, ya yi kaza, ya yi kaza. Ya ka ce to yanzu to an masa sassauci, ya ce ya je cikin gari ya kama tafiya da kafa, wanda ya samu ya fi kowa kaskanci ya kama hannunsa ya sumbace shi. Ƙasar al'adar Larabawa, wato ya nuna ladabi tare da makaskanci. Kawai sai ya farka, abun ya dame shi, sai ya kama tafiya. Yana tafiya sai ya haɗu da wani, yana ganin mamakuci kazanta a jikin, sai ya da ya tinkare shi, warinsa sai da ya kamar ya koma baya. Amma duk da haka zai ce to bai san me ake nufi ba. Da ya kama hannunsa kawai sai wannan ya mare shi.
Ma Allah ya shafi kai da kake tare da Allah. Iya magana ne masa ya ce shi kada sai ya tafi, sai ya tafi. Daga nan bai sake tunanin shi malami ba ne. Wannan tunani ne, me kake tunanin wanda ya fito yana gadarar ne malami? Wani malami ya ce Allah mama ka ja mun suratu Maryam, zan mata tsagar rama. Da ya hau tun daga fassara huruful muqatta aka dinga masa gyara, haka dai aka sauke shi bai yi abin da ya ba. Ilimin ba hannun Allah yake ba. Kul mutum yana ganin cewa ya kai, Allah bai kai ba. Wata rana an zo za a yi sallar magriba, aka tara manya-manyan ƙurra'u na duniya, ƙasa kaza ƙasa kaza kaza kaza. Ce wane yi liman, ya karanta Fatiha ya shiga tara kai ba sai da aka gyara. Sai wani a zuciyarsa cikin ƙurra'u ya ce ake wannan ƙurra'u ƙari na hanya gaskiya ne, alamtar kuma na wata a zuciyarsa ba wanda ya gaya wa, amma Allah ya sani. Da aka zo sallan isha za ka ce malam bismillah, shi kuma da ya shiga sallah sai aka kama shi tun a Fatiha. Fatiha ba farilla ba, sura fa ba sunna ba. To wanda aka kama a Fatiha, Fatiha kan ba yara ma sun iya ba. Yanzu yawanci yaran mu ƙanana a gidan sun iya Fatiha, ko su za su gyara mutum kenan. Ana sallama madadin aje na cewa astaghfirullah astaghfirullah, sai aka je na cewa la taksuranna min al-kalami fatubtala innal bala'a muwakkalun bil mantiqi. Kada ka yawanta faɗin abubuwa, Allah zai maka jarrabawa. Yace duk bala'in duniya yana kan harce. To wancan bai iya alamtara kai ba, wannan ko bai iya Fatiha ba. Jama'a mun gane wannan? Wallahi kada wani Allah ya bashi ilimi, kowane irin ilimi ba, daga cewa ya maida al'amarin zuwa ga Allah. To in ya maida al'amari zuwa ga Allah, to shikenan ya huta. To Annabi Musa da aka samu aka ya ce ni nafi kowa, fa ataba Allahu alaihi, sai Allah ya aibanta Annabi Musa. Id lam yurad al-ilma ilayhi, bai maida ilimi zuwa ga Allah ba. Da aka ce wa yafi ilimi, sai ce Allahu a'lam. Da Annabi Musa ya huta. Fa auha Allahu ilayhi, take Allah ya wahayi zuwa ga Annabi Musa, anna abdan min ibadi bi majma'il bahrain, akwai wani bawa daga cikin bayina a can mahaɗan kogi guda biyu. Ma'ana malamai suka ce shine watan Khalijul Uqba da Khalijul Suwais. Akwai malamai a Jami'atul Azhar da yanzu suka ta bincike har suka gano suna ga wannan wurin ne, duk da an yi saɓani wannan a Misira ne, akwai waɗanda suka ce a'a a Urdun ne, kusan Palestine ne a nan kogin. Kaga an samu saɓani. Duk abin da yake ba shi da takamaimai daga Alkur'ani ko daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, la'alla a ilmance ne za a iya dacewa, za a iya yin kuskure. Mun gane? Amma dai abin da malamai suka fi rinjayarwa su ne wa'annan sun ce a Misra ne. Ya aka ce masa ya tafi can, sai ya ce huwa a'lamu minka, akwai wanda ya fi ka karatu a can. To Allah ya bashi umarni, akwai zama? Sai to shikenan. Ya rabbi kaifa li bihi, ya Allah ce ya zan yi in gane na zo wajensa. Ya tafi ya malam, maza tafi neman karatu. Musa ba karatu, Allah kenan. Faqila lahu ihmil hutan, ɗauki kifi fi miktal. Miktal shine akwai yanda kaga dai jaka na kwando da ake, amma su suna yi ne da kaba. Jaka dai normal irin wanda zake dan sa kayan shine miktal, amma na kaba. Da aka ce ka ɗauki kifi ka sa a cikin wannan, ma'ana guziri kenan abin da zaka ci. Wani yake nuna jama'a ba a tafiya ba guziri. Aiken Allah ne da in ba sai da abinci ba, in Allah ya ga dama sai ya ɗauke masa yunwar ma gaba ɗaya. Haka ce ɗauki kifin ka ka riƙe, in an ji yunwa a ci. Fa idza faqadtahu fa huwa thamma, idan ka rasa kifin nan to nan ka zo wajen. In ka nemi kifin ka rasa to a nan za ku haɗu. Kenan Musa, Nabi Musa ya ce to shikenan. Summa zakara alhadith fi ijtima'ihi bil qadr. Hadisin dogo ne a Bukhari, a nan ya yanke ne, amma ya ɗauki Yusha'u ko waye zo ka raka ni. Ma'ana wannan kuma yake nuna kada mutum ya tashi yin tafiya shi gare. Kaga Allah ya ce masa je ka, sai shi kuma ya nemi ɗan rakiya. Allah kuma bai hana shi ɗan rakiya ba. Rakiya yana da muhimmanci. Kowane waje zaka tafi, in akwai wannan zaka ɗauka, ko a mashin zaka ci wani kaiwa da Allah zo ka raka ni. Kuna tafiya za ku yi hira, idan matsala ma ta faru da ku za ku taimaki juna.
Kar ka yadda kawai ka bazama tafiya kai kaɗai, to hatsarinsa ya kai inda ya kai. Amin, amin. Yake nan ila an qala, har dai hadisin ya zo wajen da yake cewa fanṭalaqa yamshiyani ala sahilil bahr. Waton nan ya takaita hadisin sosai, ma'ana da ya ɗauka suna tafiya, ya ce masa qala Musa li fatahu la abrahu hatta abluga majma' al-bahrain aw amdi hukuba. Ya ga wannan saurayi, ba zan gushe ba ina tafiya sai na zo mahaɗan kogin nan guda biyu da Allah ya ce mu, an amdi hukuba, ko kuma in ta tafiya har abada. Balamma balaga majma'a bainihima nasiya hutahuma wattakaza sabilahu fil bahri ajaba. Da suka je su suka dan ya ce kai gaskiya na gaji, suka dan zauna suka huta a cikin wani dutse, sai suka tashi suka tafi. Suna tafiya ya ce kai atina gada ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Sun wuce wurin, ya ce kai ba mu girkin mun nan, ba mu ki fito da kifin nan mu ci, wannan tafiyar mun sha wuya. Yace ab ara'aita iz awaina ila sakhrati fa inni nasitu al-huta. Lokacin da muka dan zauna muka yi jim a jikin dutse na manta kifin. Wa ma ansanihu illa shaytanu an azkura. Ba wanda ya mantar da ni sai shaidan in tana shi kawai, sai ina kallon kifi fa soyayye tashi ya kama a cikin kogi cat ya tsaga, amma na gagara magana, kuma aka tashi ban gaya ma ba. Sai ya ce zalika ma kunna nabagh, ai abun da muke neman kenan. Bautan fartadda ala atharihi ma qasasa, sai suka dawo suna bibiyan ina ne muka zauna. Suna zuwa wajen fawajada abdan min ibadina, suna zuwa wajen sai ga Kadir ya ce a Musa, Musan banu Isra'il, ai na ka san ni? Eh, haka hadisi ya nuna yana Musan banu Isra'ila, barka da ai na ka san ni? Ce a ban gane na san ka ba. Kaga ai daga nan ma karatu ya fara faruwa kenan. To shine ya ce masa to hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda, zai yi dan bika ka dan sanar da ni cikin abin da ka sani na ilimi. Kaga wanda ya ce a albula, kaga wanda ya ce ba wanda ya san yanzu kuma hal attabi'uka in bi fa, kaga mai bi kenan. Kuma ala an tu'allim mimma, ka sanar da ni, kaga ba duka ba, cikin abin da ka sani. Wannan kuma yana nuna in mutum je neman karatu kenan sai tawali. Karatun nan kowane iri ne, kowane iri ne, duk ilimi ilimi ne jama'a. Ka ce wannan ilimin turanci ne ilimi, duk ilimi ilimi ne, amma mun san ilimin addini ya fi kowanne, amma duk ilimi ilimi ne. Isa kake ga da yawa 'yan boko suke samun matsala, ta yana rurruga malami ashar kuma ya ce zai albarka, kuma yana mahaukacin ina ne shi? Ha, wannan ilimin ya koya maka nawa rayuwarsu ta yi albarka dalilin wannan ilimin da aka koya musu, to ka dura mara ashar kuma haka ba daidai ba ne. To shine fa zakar alhadith fi jitima'ihi bil qadr ila an qala fanṭalaqa, sai suka tafi. Kaga sai aka ce fanṭalaqa, suka tafi. Yanzu ba a yi maganan yaron ba, da fanṭalaku ai yanzu sun zama uku, da sai ce sai suka tafi, sai aka fanṭalaqa, su biyu sai suka tafi, saboda mai su ne ƙirjin biki, shi kan wannan dan rakiya ne. Jama'a mun gane wannan da kyau? To fanṭalaqa yamshiya ne, suna ta tafiya ala sahilil bahr, akan gaban kogi. Laysa lahuma safina, babu jirgin ruwa. Faja'a usfurun, sai ga wani kanari ya zo, fawaqa ala harfi safinati, sai dan sauka akan jikin katakon kwale-kwale, wani dan jikin irin katako na gefe haka. Fana ƙara, sai cat a cikin kogi, na ƙaratan caka ɗaya au na ƙaratai ne ko caka biyu fil bahri, a ruwan kogi. Faqala al-kadir, karo na farko Kadir sai ya kalli Musa ya ce ya Musa, ce na'am malam. Ya ce ma na ƙasa ilmi wa ilmuka min ilmin lahi, da ilimi na duka da iliminka duka a cikin ilimin Allah ba abun da ya ragu illa ka naqarati hadal usur fi hadal bahar, sai dai kaman yanda tsuntsun nan yayi caka ɗaya a cikin kogin nan, me ya rage masa? To gaba ɗaya da ilimi na da iliminka duka. Mun gane? Fa zakar al hadis. Abin da yasa malam bai kawo hadisin nan duka ba, abin da yake so ya nuna maka kawai, Annabi Musa ya ce ba wanda ya fi shi ilimi, kuma an ce ga wanda ya fi shi ilimi, shi yasa ya yanke hadisin.
Amma sun yi tafiya, ya ce karka tambaye ni kaza, duk abin da ka gani ba tambaya, ya ce ba tambaya. Amma Annabi Musa ya gagara haƙuri. Ka je karo na farko yayi tambaya, karo na biyu ya sake tambaya, ce ni me nace ma? Ya ce kai haƙuri malam, ba zan sake ba. Ƙarshe aka zo ta yi tawatsi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai, ina da Annabi Musa ya yi haƙuri da mun ji a saka kaya. Kaga ƙarshe dai banjewa suka yi a hanya ai. Da ya ce kawai haza firaqu baini wa bainika, mu rabu kawai, kowa ya nashi waje. Wa fi riwayatin bainama Musa yamshi fi mala'in min bani Isra'ila. Kace a Annabi Musa yana tafiya ne cikin wasu jama'a a banu Isra'ila. Iz ja'ahu rajulun, sai ga wani mutum ya zo, faqala lahu hal ta'lamu ahadan a'lama minka Musa? Anya ka san wani wanda ya kai ka ilimi kuwa? Faqala Musa la. Musa ya ce wane mutum? Sai ni Musa bin Imrana. Malam, ko aji kake koyarwa ba alama kai ne malami ba kenan. To kada wani ya ce duk ajin na ko wanda ya kai ka kace wa babu. Kul za ga abun mamaki, wani malami ya ga yara ne ƙanana, ya rena su, ya zauna ya ce yau ba darasi, amma kowace irin tambaya amun zan amsa, kowace iri. Jama'a, akwai tawali'u anan? Yaro dan kankani, malam, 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 kai ku bashi, ina jin kai a amsa maka. Ya ce da kaza da koyi wanne ya fara zuwa? Idan kwai ne ya fara zuwa, wace kaza ce to ta yi shi? Idan kaza ne, wani koyin ne ya fafe ta? Sai malam ya ce haka ko? To ina zuwa. Dan kare he waje. Ka gani? Kaga Allah ne ya ga dama ya kawo yaron wani basira da shi kuma bai da wannan amsar. Kul mutum ya ce wa komi kawai wane shi malam ilimi, wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Wallahi tallahi, duk yanda kake tunanin mutum yana da karatu, Allah ɗalibin wani ne. Sannan ka gane ilimi, Allah ya ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalila ko? Da za ka samu wani ya haddace ƙur'ani, zai iya sauka 100 bai yi tunanin ya ɓata wasali ba, ai ba jahili ba ne. To wataƙil in wannan wayarsa kuma 'yar ƙarama Airtel ta shiga wani waje kawai ba ta kira ba, sai wani ya fitar mar. To ina ilimin shi yake? Shi wanda ya fitar ɗin shi jahilci ne ya sa shi ya fitar? Shi ma karatu ne. Aha. Yau shi kuma madalla, shi kuma kaga wata ko sauka dai ba zai iya ba. Ashe wannan yayi ilimi, wannan ma yayi ilimi. Sai a zo ga mutum ya fi kowa kuɗi, sai a kawo wani ɗan ƙarami a ce huda cikinsa, kuma an yadda ya yanka ya ɗinki, saboda an san malam ne, ko ba haka ba? Sai mota ta ɓaci ta ɗauki manya-manyan mutane, za kira wani ɗan yaro. A wannan ai damuwar ta kaza ne, duk wannan taron da dokto kaza da waye kaza, ilimin su ya ƙare banda anan. Kenan wa ma utitu bidal ilmi illa qalila. Ba a yi wannan mutumin ba. Wallahi duk yadda kake gani akwai wajen da ana zuwa a ɗaliban ma kai ne na ƙarshe. Ashe duk ba na jefarwa, kowa akwai ranar da zai zo ya bada gudunmawa kuma iliminsa zai yi amfani. Ashe kar wani ya ɗauka cewa in ba irin nasa ba kwandin ne babu. Shi ba wancan ran da ya zo in aka zo shi zai ba da, shi zai ba ku kariya, shi ma wancan shi zai ba ku kariya, shi ma wancan shi zai ba ku kariya. Ashe kenan ilimi faɗinsa jama'a ya kai inda ya kai. Dukkan mu nan akwai yanda kowa in an zo shine liman. Dukkan mu nan kowa da ka gani akwai yanda in an zagaya shine liman. Wallahi yanzu a cikin mun nan akwai wanda ya fi mu sanin harkar shige da fice na waya. In ta carke shi kaɗai ne, in ta shiga hannun wannan ya ce kai ta wuce sanin sai an je kansa kuma ta tsaya, in Allah da zai gyara. Kenan shine limamin mu anan. Akwai wanda kuma in a karatu ne shine limamin mu. Akwai wanda kuma wala in a fikira ne, a zauna a yi mitin, ba malami ba ne, amma a zauna a yi mitin ya kawo magana. Salmanul Farisi yana cikin malamin sahabbai ne, amma shi ya kawo shawaran hadda manzon Allah duk aka ɗauka aka bi. Kun gane ko? Fikira. Akwai wannan an zo shekaru dole a sallama bar. Akwai wanda in ƙarfi ne sai ya dinga hada mu goma goma yana wujijjiga mu yana watsarwa, ko ba haka ba? Akwai wanda shi kuma an zo layin girki, ka ci plate ɗaya shi kuma ya jera tare na taliya ya cinye. Wani ma ba baiwa bane? Kai ka ci tara man ka isa, baiwa ne.
To wallahi dukkan mun nan da ka gani ba na jefarwa ba na renawa, kowa akwai amfanin da zai yi wanda kai baka yi saka yi shi ba, dukkan mun nan. Da haka duk dan adam mai karamci ne, mai girma ne. Allah ka ganar da mu wannan. Fa auha Allahu ila Musa, sai Allah ya wahayi zuwa ga Annabi Musa, bala, a akwai wanda ya fi ka ilimi, abduna al-Khadir, shine bawan Muqaddir. Fasa'ala Musa as-sabila ilayhi, sai Annabi Musa ya tambayi hanyar da zai je wajen Khadir. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka ruwaito, wa riwayatu saniya awrada hal Bukhari, amma riwaya ta bi Bukhari ne ya ruwaito ta, wa Muslim da kuma Muslim ma ya kawo ta, amma kowanne an kawo rakamin hadisi, wannan na 74, wannan kuma na 2000 ay na 174 shi kuma. A sai wannan babi malam ya ce at-tarhibu min al-mira'i wal jidali wat targhibu fi tarkihi lil muhiqqi wal mubtili. Ko wannan babi zai mana magana akan al-mira, jiji da kai ko mujadala ko kusuma, wal jidali da kuma jidali. Jidali kan Hausa ma muke cewa jidali kawai, da kuma kwadaitarwa da abar yinsa ga wanda ya cancanta da wanda ma bai cancanta ba. A malamai sun yi magana, kun ga mujadala da kusuma masifa ne. Mujadala Allah ya hana manzon Allah yi, amma ana mujadala in tana da kyau. Wajadilhum billati hiya ahsan wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Idan tana da kyau ayi, in ba ta da kyau a batta. Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah yana cewa qad aflaha man usima min al-mira'i wal ghadabi wat tama'i. Yace duk wanda Allah ya tsare shi daga watan an ce mira shi ne neman tono laifin wani, kawai ka zo ka nemo laifin wani ka watso cikin jama'a, shine almira. Duk wanda aka tsare shi baya wannan, wal ghadab, da wanda aka tsare shi baya saurin fishi, wa tsama, da wanda aka tsare shi daga mugun kwadayi, ce wallahi ya rabauta. Ko mafi rinjaye mai irin wannan sai ka same shi yana da wayannan siffan kuma. Yazid ibn Muawiya yana cewa wato idan mu idza kana ar-rajulu lajujan mumariyan muta'ajjaban bi ra'ayihi faqad tammat khasaratuhu. Duk wanda aka same shi mai yawan sakin harci ya faɗi illan wasu, mai ganin ra'ayinsa shi kaɗai ne daidai, na kowa shirme ne, sai ya ce to wannan asararsa ta cika full, mutuwa kawai yake jira, amma ya gama yin asara wannan. Wanda ya ɗauka ba wani ra'ayi sai nashi. Ka sa akwai irin wayannan ko? Duk abin da wani a duniyar nan banza ne, nashi shi kaɗai ne daidai. Kai wa ka bi tunani? Nawa mutane suka fi mutum tunani? Jama'a mun gane wannan? Jama'a in duk duniya na kwanda kai manzon Allah tunani ne? Ba manzon Allah ne ya zo ya ce wa sahabbai maza maza a je a yi aski ba suka ki? Ya shiga gida yana cewa karfa mutane su halaka, matarsa ce me suka maka yanda suke maka da'an nan? Ce to na ce su yi aski, ya ce a ta ce a fa fa haba ya Rasulallah, me a wannan ga shawari. Bai ce ke dinwa. Ce me shawari? Ta ce ka je ka yi aski ka rabu da su. Manzo Allah ya fito ya ce wanzami zo kamun aski, sai wanzamai suka kare, kowa ma sai ba da kansa ya ce shi ma amar aski. Wa ya ba da shawari? Mace. Kaga ai manzo Allah shi da ya gano wannan da wuri da kawai sai ya yi aski. Amma sai da ya shigo yana cewa mutane za su shiga damuwa ba, ta ce a yi kaza. Ashe in manzo Allah har ya karɓi ra'ayin mace, ko Annabi Dawud ya karɓi ra'ayin ɗansa ƙarami, ɗansa fa ƙarami ba. Rigima wannan an zo an cinye masa gona, kawo mai dabbobi, kawai ya ƙwace dabbobi ya ce kai je ka kai ko tafi. Sun zo fita sai mai abin da ya shiga damuwa, ce babanka ne mana hukuncin kaza. Ya ce ni inni ne ba haka, mu koma wajen baban na. Baba, hukuncin da kai nan ni inni ne ba haka zai bai ce tun kafin a auri kaza ba. Ya ce in kai ne ya za ka yi? Ba shi kenan ba. Ya ce baba, yanda aka ƙwace dabbobin nan aka bawa mai gona, ni ina ga yanzu dabbobin nan a bawa mai gona ya ci gaba da tatsan nono yana ciyar da iyalansa, shi kuma Mai dabbobi a bashi gona ya sake shuka sai ta koma kamar yadda dabbobi suka ce ye, sai a dawo masa da awakinsa a karɓi wannan. Sai baban ya ce na yadda da hukuncin ka, ni ma na sauka akan nawa. Sai da Allah ya ba da labarin su, wa Dawud wa Sulaiman idh yahkumani fil harthi idh nafashat fihi ganamul qawm wa kunna li hukmihim shahidin fa fahamnaha Sulaiman. Amma fa ba a kushe baban ba, wa kullan atayna hukman wa ilma. Kuma aka zo aka sake samu wasu suka zo su suna gardama, mata guda biyu suna gona, kura ta zo ta duk suna da jinjiraye, kura ta zo ta ɗauki wannan, wannan ta ce nawa ne kaza. Annabi Dawud ya ce ke karamar ban waje, ɗan nan na babbar ne. Ana kuka. Annabi Sulaiman ya zo ya ce shi in haka ne ba haka za a yi ba. Ya ce shi a raba ɗan kawai inda rigima suke. Sai babbar ta ce ta yarda a raba. Karamar fa ta ce ita da a raba gwanda a bar mata shi. Ce ke ƙarya kike yi, ba wacce za ta ce a yanka ɗanta. Ce lalle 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 haka ne. Kaga wannan hikima ne. Ko sun zo sun kawo wata, sun yi wata sharri, sun ce ta yi zina da kare, za a mata hukunci. Annabi Sulaiman ya ce shi ba haka ya kamata a yi ba. Sai a kira su, sai ya shiga da wannan ɗaki ya ce da Allah malam kalan karen nake so ka gama, bakin kare ne. Ya ce to, sai ya kulle shi. Kaifa ai wani jan kare ne, sai ya kulle. Duk sai da suka yi saɓani, ya ce makaryata. Haka za su cuci wata. Amma mun gane wannan ko lokaci ko? To lokaci yayi jama'a, za mu tsaya a nan. In Allah ya kai mu sati mai za mu tashi akan wannan babin Allah ya da.
Assalamu alaikum warahmatullah. Karmakalla, Allah saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya jikan iyaye, Allah ƙara lafiya da albarka. Ga wani bawan Allah da rubuta tambayoyi guda biyu. Na farko duka kuma karanta tambaya ita Allah ya saka tana zuwa 8:30, akwai lecture da malam zai gabatar a makarantar kaka. Alheri aiki na masallacin sabon sarki da zai sai yana na wasu juma'a insha Allah yau. 8:30 insha Allah malam zai gabatar da ba mu iko. Assalamu alaikum. Mai tambaya ta ce malam shi ne ke soyayya da mata ta sa su daga aure ta auri wani, sai tana kiran shi a waya baya ɗagawa har ya toshe layukansa, tana kiran shi da wani layi kuma daban. To shi ne kuma yana ya rasa yadda zai yi, yana tunanin kuma ya gaya wa mijinta ya kamata ya ce, amma yana tsoron ya zai je ya dawo. Shi ne ke so malam ya ba shi shawara.
To in har hakan ne, abu ne fa mai sarƙaƙiyar gaske. In har haka ne sai ya je ga iyayenta, shi ne hanya mafi sauƙi. Banda tunkarar miji, ke je ga iyayenta dai ga abin da yake faruwa, kar a ga wani abu na ɗauka ko yana da laifi. Wannan kawai shine hanya mafi sauƙi, tunda har ya neme ta da iyayenta sun san shi. Ina fata mun gane. Allah ya gane da mu.
Sai malam tambayarsa na biyu ya ce shi ne yake neman ya auro mata.
To.
Da ya auro ta suna samun matsala. Idan suka samu matsala kuma ya zai kai shi ƙara gurin wakilin shi. Shi kuma wakilin ɗabi'arsa shi ne duk wanda ya fara kai ƙara shi ne mai gaskiya. So yanzu duk ƙarancin matsala sai ta zama babba. Shin ya halatta su canja shi wakili na aure ne ko canja
Allah wannan ya ji wuta kenan. Waton kullum muna gaya wa ma'aurata, waton a daure ko da kuwa za a yi a da ku a cikin gida ba wanda ya sani, to ya fi alheri. Kun gane ko? Tun rigimar da za a ta kare a cikin gida. Ai da yawa gidaje ana rigima, amma ita ta haƙura da kai ƙara, shi ma ya haƙura da kai ƙara, amma dai za a yi gumursun, a yi duk abin da za a yi, kuma abin ya zo ya wuce kuma. To iyaye sun sana ta cewa Allah ya albarka, shikenan kuma sai Allah ya albarka. Amma mace ki kai ƙara abin da bai kai ya kawo ba, da wanda ya kai ya kawo, shi wanda ake kai ƙaran har zai gaji. Zaka ji wasu suna cewa ni kan fa sha'anin auren suwa ne ba hannuna, saboda ƙaran ya yi yawa. Kuma ƙaran mace yana da bambanci da ƙaran namiji. Idan mace ta kai ƙara aka yi kes ko, to idan bayan shekara aka sake samun rigima, in ta kai sai ta ɗauko da wa'annan na wancan shekaran fa da ya wuce, sannan ta zo ta tara da su. Idan aka gama wani, in wata baɗi ma ta zo haka, to ta dinga. Amma shi namiji ka lura da shi, shi yana zuwa ne a rigiman da ake yanzu, sai dai ita ne ta zo Kano, shi ma ya ɗebo. To babu wakili abu zai canzu ba.
Tana zai canzu? Ita dai ya nuna mata cewa su yi haƙuri da juna, su yi haƙuri da juna. Su kuma wakilai, Allah su kula. In dai mace ne za ta dinga kawo ma duk magana ta kawo ka ɗauka gaskiya ne, to ka shiga matsala. To in dai mace ne kan, to ta samu ƙofa kenan. Da haka Allah ya sauwake, Allah ya daidaita tsakaninsu, Allah ya sa kar ta sake yaji.
Allah saka da alkhairi. Ana sanar da jama'a cewa akwai tafsirin mata da ake gabatarwa a masallaci na ƙarshen wata, insha Allah za a gabatar. Sai a turo iyaye da kanne insha Allah. Sannan ana sanar da kwamitin mata, ana sanar da kwamitin matasa na unguwar cewa akwai mitin insha Allah a masallacin Best Life. Wanda babban kwamitin da yake. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ya sanar cewa insha Allah.
To daga kanka fa addu'a za mu yi Allah da.
A cikin karatun nan akwai maganganu guda biyu wanda suka shafi karatun. Na farko akan zakka da aka yi magana. Akwai wani maƙwabcin mu inyamuri ne da yake cewa matarsa ba ta son zakka. Ake cewa me ya faru? Sai ce ai ba ta da kirki. Ta haɗa shi da fasto a cikin duk lokacin da suka sauke kaya, a kowane kaya da aka kawo musu suna cire masa zakka. Za su suna ba da naira 10 10, yanzu ya zama naira 30 30. Aƙalla kuma idan an sauke irin yan biyar ɗin nan ne, aƙalla mota tana kawo 2,000 kowace mota. Idan aka tara kuɗin sai ga kuɗin sun yi yawa. Shi ne ake magana sai ce ku musulmai ai zakkan ku sau ɗaya a shekara, mu fa duk mu zakkan mu babu rani ba damuna, kullum muna cire.
Wai ba rani ba damuna ɗan kalli.
Eh, to kwanan nan sai da suka yi faɗa da matan akan ya ce shi fa kuɗin ya yawa ba za a cire ba. To dole haka kuma aka yi. To kaga wannan yana nuna cewa musulunci yana da sauƙi.
Zai yi ridda a kafirci kenan. Eh, sai Allah ke da Allah sauke.
Sai kuma na ajiye.
To Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad warham Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah ka kara mana imani, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyi Allah muna roƙonka ka tsare mu. Ya Allah madaukakin sarki, muna roƙonka, akwai inda suke da bukatu daban-daban. Akwai wani bawan Allah da yake magana, shi ma iyalinsa tana cikin wani hali, Allah ka yaye mata, Allah ka bata sauƙi, Allah ka yaye wa duk wanda suke da irin waɗannan damuwoyi. Ambaliyar ruwa da yake damun mu, Ubangiji ta Allah ka kawo mana sauƙi. Wannan damuna Allah ka kara mata albarka. Tsadar rayuwa Allah ka kwarange mana, Allah ka ba mu tsaro, Allah ka ba mu shugabannin da za su zama alheri a addinin mu da rayuwar mu. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.